Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 41 da mita 49 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wayi gari lafiya. A cikin shirin za ku ji sojojin Isra'ila sun tabbatar da kai hari yankin sojin Siriya bayan wanda suka kai a jiya Juma'a. Isra'ilar kuma ta sanar da sabon shirin ruso a yamma da gabar kogin Jordan da ta mamaye. A jihar Zamfara Najeriya kuwa, 'yan bindiga ne suka sace gwamman mutane ciki har da mata 'yan biki a ƙananan hukumomin Maru da kuma Galadi.
Sun ɗebi mutane, sun kaci mutane daidai yadda suka so su yi abin da suka so su tafi. Maru ta zama kusan hedikwata ta su wayannan barayi, duk lokacin da sun ga damar shigowa za su shigo kuma su yi cikaransu babu baka.
Tsohon gwamnan jihar Sokoto Attahiru Bafarawa ya ce a yanzu an daina adawar siyasa sai dai son kai.
To amma yanzu a ce adawa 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 kansu su hoke adawa kansu, ba ana adawa ba don talaka, ana adawa don neman mukami, ko mukamin ga in ka anshe shi bai da unhwani ga talaka. Inda shi da unhwani ga talaka, ai sun taɓa riƙa mukaman shi mi sun kawa mutane wanda za a cewa lalle ga wani abu wanda sun ka yi.
Ma bar mu fara da labaran duniya. Sojojin Isra'ila sun tabbatar da kai hari yankin sojin Siriya bayan ƙungiyar da ke sa ido a yaƙin ƙasar ta ce sun kai sama da hare-hare ta sama 20 a sassan ƙasar.
Syrian state media have reported explosions north of Damascus.
Wakilin BBC ya ce kafar yaɗa labaran Siriya ta ce ababen fashewa sun tashi a arewacin birnin Damascus da wajen kusa da birnin Hama, an kuma ba da rahotannin wasu hare-haren a Latakia da arewa maso yammacin yankin Idlib. Wannan na zuwa ne dai bayan hari ta sama da Isra'ilar ta kai kusa da fadar shugaban ƙasa a birnin Damascus a jiya Juma'a. Isra'ila ta sanar da sabon shirin rusau a yamma da gabar kogin Jordan da ta mamaye a ci gaba da matakin da ta ce tana ɗauka kan ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai.
The latest maps issued by Israeli authorities identify more than 100 buildings.
Wakilin BBC ya ce taswirar baya-bayan nan da hukumomin Isra'ila suka fitar ta nuna za a rushe sama da gine-gine 100 a sansanonin 'yan gudun hijira na Tulkarm da kuma Nurul Shams. Sanarwar ta Isra'ilar kuma ta ce za a baiwa mazauna sansanonin watanni 3 domin samun damar kwashe kayansu. Tun dai daga watan Janairu kawo yanzu sama da Falasɗina 40,000 aka tilasta ficewa daga gidajensu a sansanoni uku da sojin Isra'ila suka toshe a yamma da gabar kogin Jordan. Mataimakin shugaban Amurka JD Vance ya zargi hukumomin Jamus da sake gina katangar Berlin bayan kiran jam'iyyar AfD da ƙungiyar masu tsatsauran ra'ayi. Mr. Vance ya ce AfD ce jam'iyya mai yawan wakilci a yammacin ƙasar, amma kuma wasu na neman su rushe ta. Kalaman na zuwa ne bayan sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce karawa hukumar leƙen asirin ƙasar ƙarfin sa ido kan 'yan adawa kusan cin amanar ƙasa ne a fakaice.
The country's domestic intelligence agency says the AfD wants to exclude people.
Wakilin BBC shi wato hukumar leƙen asirin ƙasar ta ce jam'iyyar AfD ɗin na son hana mutane 'yancinsu na demokuraɗiyya, kuma hakan ya saba kundin tsarin mulkin ƙasar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ministan Shari'a a Bolivia ya ce har yanzu sammacin kama tsohon shugaban ƙasar Evo Morales na nan kwanaki bayan wani alkali ya ce an yi watsi da hakan. Sai Cecil zai ya jaddada har yanzu sammacin kama tsohon shugaban da aka fitar a watan Oktobar bara yana nan babu fashi. Ana dai zargin sa da hannu a safarar wata yarinya 'yar shekara 15 da kuma ake zargin yayi mata ciki ta haife. Sai dai Mr. Morales in ya musanta wannan zargin. Yana kuma son tsaki tsayawa takarar shugaban Bolivia duk da cewa kundin tsarin mulki ya haramta masa shiga lamuran siyasar ƙasar. Kotu a Tunusiya ta yanke tsohon firaministan ƙasar Ali Liyad ɗaurin shekaru 34 a gidan kaso kan laifuka masu alaƙa da ta'addanci. Lawyer Mr. Liyad ya ce an zarge shi da kafa ƙungiyar ta'addanci da taimakawa 'yan Tunusiya balaguro zuwa Siriya da Iraki domin su shiga ƙungiyoyin masu iƙirarin jihadi. Sai dai kuma ya musanta dukkan zarge-zargen, inda ya ce hakan na da alaƙa da maƙarƙashiyar siyasa. Mr. Liyad ɗin ya riƙe muƙamin shugaban jam'iyyar El Nahda wadda ta mulki Tunusiya na takaitaccen lokaci bayan guguwar sauyin da ta kaɗa a ƙasashen Laraba ta samo tushe daga ƙasar ta Tunusiya a shekarar 2011. Ya kuma yi ƙaurin suna wajen sukar salon mulkin shugaba Kais Sa'id. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
Dalla sai kuma rahotanni, inda rahotannin daga Siriya ke cewa sojojin Isra'ila sun kaddamar da jerin hare-hare a kusa da birnin Damascus da yankunan arewacin ƙasar. Wannan da ya biyo bayan harin ranar Juma'a da safe da suka kai a kusa da fadar shugaban kasa a Damascus ɗin. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmumin.
Kafar yada labaran ƙasar Siriya ta ba da rahoton samun fashe-fashe a arewacin Damascus da kuma yankunan da ke waje kusa da birnin Hama. Kafofin yada labaran cikin gida sun ba da labarin hare-hare a yankin Latakia da ke yankin gabar arewa maso yammaci da yankin Idlib. Waɗannan su ne jerin hare-haren Isra'ila na baya-bayan nan da ke ƙoƙarin kassara ƙarfin sojojin gwamnatin Musulunci ta Siriya, wadda ta ƙwace mulki a watan Disamban bara. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi Allah wadai da yanayin da ake ciki, musamman hare-haren sama na Isra'ila a kusa da fadar gwamnati a Damascus jiya Juma'a da Asubahi. Ko da yake Isra'ila ta ce duk wannan yanayi da ake ciki ƙoƙari take na kare tsiraru masu bin addinin gargajiya na Druze da ke fuskantar hare-hare daga mayaƙan 'yan Sunni.
He also condemns Israel's violation of Syria's sovereignty, including the latest airstrikes near the presidential palace in Damascus.
Kakakin Majalisar Ɗinkin Duniya kenan ke cewa Antonio Guterres ya kuma yi tir da keta dokoki da Isra'ila ke aikatawa a yankin Siriya, musamman hare-harenta na baya-bayan na a Damascus. Yana da muhimmanci a kawo ƙarshen waɗannan hare-hare kuma Isra'ila ta mutunta 'yancin ƙasar Siriya, haɗin kanta da wanzuwa. Gwamman mutane aka ba da rahoton sun rasa rayukansu sakamakon rikicin ƙabilanci a wannan makon a Siriya, galibinsu masu bin aƙidar Druze. Akwai mabiya ƙabilar Druze da dama a Isra'ila da ke ba da gagarumin gudunmawa a ayyukan sojojin ƙasar Isra'ilar.
Rahoton da Umaima Sani Abdulmumin ta haɗa mana kenan. To a Najeriya ma batun har-haren 'yan bindiga ne, inda rahotanni daga jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ke cewa 'yan bindiga sun yi garkuwa da akalla mata 25 a garin Kurmi na karamar hukumar Maru, waɗanda aka ce suna kan hanyar zuwa gidan biki. Haka ma wasu 'yan bindigar sun yi garkuwa da akalla mutum 19 yayin da suka raunata ƙarin wasu da dama a garin Galadi da ke karamar hukumar Tsafe duk a jihar ta Zamfara. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Al'ummar garuruwan na Galadi da Maru a jihar ta Zamfara sun tabbatar da halin da suka samu kansu na fuskantar jerin hare-haren 'yan bindiga kusan duk rana ta Allah. Mazauna garin Galadi sun ce jama'a da dama ne ke tururuwa suna gudun hijira zuwa wasu garuruwa na daban domin tsira daga waɗannan mahara. Gama abin da wannan da ya nemi a sake sunansa bisa dalilan tsaro ke cewa.
Dan magana da nake da kai akwai yanzu haka mutum 19 suna hannunsu a tsare, kuma mutum biyar sun mutu, sannan kuma mutum tara yanzu haka suna asibiti a Federal Medical Center a Gusau, jihar Zamfara. Gaskiyan magana sun dawo da hare-hare, musamman satin ga guda nake gaya maka duk wanda zaka bincika kuma na cikin tashin hankali. In ka kasa kashi uku, kashi biyu duka suna gudun hijira yanzu haka. Galadi tana da ƙauyuka 48 suka hada da Hilinga, Gallakaje, Gidan Arna, Gidan na Babba, inda Lum, kai ba wayannan ba kadai, har mazaɓar Tsibiri da ke karamar kuma mulkin Maradun tana kan gudun hijira a nan Galadi. Yanzu da abin ya tazara suna ƙara gurgusawa gaba.
Akwai jami'an tsaro a nan yankunan?
Akwai jami'an tsaro, amma muna da buƙatuwa a ruɓanya su lunkin balunkin, saboda gaskiya yawan su ya kasa muna. Suna ƙoƙari ya ƙoƙarin su, magana ta gaskiya, amma yawan su ya kasa muna, magana ta Allah.
Ka ce akalla akwai mutum 19 a hannun su waɗannan 'yan bindigar, ko sun kai ga tuntuɓar 'yan uwan waɗannan mutane?
Kawo yanzu ba wani wanda ana da shi a waya. Ba wani magana da muka yi da su a waya. Ita kanta gwamnatin tarayya da ita kanta gwamnatin jiha, inda su ne uwa ma ba mama akan abin da ya shafi harkar tsaro. Gwamnati ne wanda da haƙƙi da ya kare rayuka da dukiyoyin jama'a a jihar sa. A ranar farko da suka kawo farmakin nan, ana gama sallar isha ƙarfe 7:40 saura kaɗan kawai sai muka ji harbe harbe gefen gari, kafin ka ankara sun harbe mutum biyar.
Hasali ma dai baya ga kisa da garkuwa da waɗannan mutane 19 a garin na Galadi da ke ƙaramar hukumar ta Tsafe, a garin Maruma wanda ɗaya ne daga ƙananan hukumomin jihar ta Zamfara, 'yan fashin dajin sun yi garkuwa da wasu mata fiye da 20 tare da ƙarin wasu jama'a daban domin neman kuɗin fansa. Wannan magidancin ya ce da ƙyar suke ganin wayewar gari daga yamma ta yi.
Wallahi magana gaskiya ce, haka take. Sun ɗebi mutane, sun kashi mutane daidai yadda suka so su yi abin da suka so su tafi. Maru ta zama kusan hedikwata ta su wayannan barayi. Duk lokacin da sun ga damar shigowa za su shigo kuma su yi cikaran su babu baka, su shigo ta gabas, su shigo ta yamma, su shigo har tsakiyar gari. Sun saba shigowa kuma su ɗauki mutane. Da dai zaran rana ta yi yamma hakan ga to kowa hankali ne ba kwance ba. Sai lokacin da kuma an ka kira sallah asuba sannan mutane za su dan walwala. Ai da zaran maraice ya yi wasu ba su zama cikin garin Maru. Yanayin yadda suka shigowa suna shigo gari gaskiya ba nesa suke da mu ba.
Sannan dabbobin su inda suka cin gajiyar, ai za ka ga wani lokaci har kusan ƙarfe 4 suna cikin gari suna mana illa. Kuma da ƙarshe za ka ga sun ɗauki mutane sun kai su haddaba, kaga kenan kusa suke.
Na tuntuɓi mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Zamfara ASP Yazid Abubakar ta waya, amma kiran baya tafiya, na kuma tura masa gajeren saƙo. Ko a kwanan nan ma 'yan bindigar sun kashe babban limamin garin na Maru tare da wasu 'ya'yansa. Kazalika wasu rahotanni sun tabbatar da cewa 'yan bindigar sun sake kutsa kai garin inda suka kashe akalla mutum 28 baya ga ƙona shaguna da kwashe dabbobin jama'a da dama. Zubairu Ahmad, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To hukumar kwastam a Najeriya ta musanta zancen da ake yi cewa wai za ta dawo da nau'in harajin nan na kashi 4 cikin 100 na shigar da kaya cikin ƙasar wanda ake kira da FOB da kuma aka ɗage aiki da shi a 'yan watannin baya. Al'amarin da hukumar ta ce ko da za a ci gaba da aiki da wannan haraji sai an zauna da dukkan masu ruwa da tsaki a tattaunawa da su domin a fahimci juna da kuma yadda za a aiwatar da harajin. Abdullahi Aliyu Mai Wada, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar ta kwastan, ya yi ƙarin haske a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Daga farko mun taɓa fitar da sanarwa akan dakatarwa na shi karɓar wannan kashi 4 na abin da ake kira FOB a turance, free on board, da ake amfani da shi ake karɓa domin gudanar da hukumar. Doka ta hukumar kwastam ta ba da damar a karɓi wannan kuɗi. So amma lokacin da aka samu ƙorafe-ƙorafe daga al'umma an dakatar da wannan abu, aka ce sai an koma teburin shawara an zauna da su masu ruwa da tsaki, sannan kuma gwamnati ta ba da dama a haka sannan za a haka.
To sai kuma gashi masu masana'antu da sauran masu ruwa da tsaki suna bayyana fargaba cewa za a dawo da karɓar waɗannan kuɗaɗe.
To ai an ce an dakatar da abu ba ci aka an yi kansilin ba, sannan kuma idan za a dawo da shi abin da muka faɗa shine za mu zauna da duk wanda suke da ruwa da tsaki su fahimci menene wannan abin, ya yake, me dalilin karɓar shi, sannan menene tasirin karɓar wannan abun a wajen ita hukumar da kuma al'umma gaba ɗaya. Shugaban hukumar kwastam baya kula da hukuma kai tsaye yadda ya ga dama, ya yarda da cewa duk abin da za a yi ko da abu ne sabo aka kawo domin ci gaban al'umma, dole sai an zauna da kwai tattaunawa da kwai teburin sulhu da kwai kuma fahimta kuma a gane menene dalilin wani abu tsakaninmu da duk wanda yake da ruwa da tsaki akan wani abu. A yanzu dai da ake magana ba ni da wani labari da ya nuna cewa wai an niyyar dawo da wannan abu haka kawai akan al'umma ba tare da an musu bayani ba sun fahimta. Ko yanzu muna ƙoƙarin kawo sabuwar na'ura ta clearing kaya, kullum sai mun nemi masu ruwa da tsaki sun fahimci ya wannan abin yake, sannan sun gane me yasa muke so mu yi, sannan kafin mu fara aiwatar da wannan abubuwan.
To shin ya wannan kuɗaɗe suke kafin a dakatar da karɓar su?
Ba kana magana wannan FOB ɗin.
Eh.
Ba a riga an fara karɓa, wanda ma aka karɓa ɗin an maida shi. Abin da nake so ka fahimta shine duk wani kaya da zaka shigo da shi, yanayin kayan da zaka shigo yake determining wani irin haraji ake karɓa akan kayan. Misali, da kwai kayan da zaka shigo da shi za a ce maka ma harajin shi zero ne, ba a karɓan haraji. Da kwai kuma kayan da zaka shigo da shi a ce ma 5% ne. Da kwai kayan da yana da abin da ake kira VAT, value added tax. Da kwai kayan da zai zo za a san na jin daɗi ne, na ƙayawata ne, za a ce ma za ka biya kashi 35. Wani ma za a ce in ka biya kashi 35 za ka ƙara biyan wani 35 as levy. Kaga ka biya kashi 70. Saboda me ba a son ka shigo da kayan ƙasar Najeriya? Saboda da kwai ƙananun masana'antu da suke yin wannan. Idan ka shigo da su za ka hallaka masana'antun da suke cikin ƙasar. In kuma ka zo da kaya wanda kama a ce kayan raw materials ne ka shigo da su. To kaga wannan kayan za ka zo ka yi amfani da su ne ka haɗa wannan kayan a masana'anta ka ƙirƙiro wani abu daga ciki. Za ka gwamnati in ta tashi za ta baka kashi, wani ma za ka ga 0%. In ka so misali kayayyakin noma kamar misali irin su tractor su waye, zaka ga su dutin su ma zero ne. So shi haraji ba wai abu ɗaya ne ake zo a ce duk kayan da ka shigo da shi zaka biya kashi 20 bisa 50 ba. Ba haka yake ba. In fact sai an san kimar kayan a kwastamce ba wai a kasuwance ba. Customs value ba ɗaya yake da value kasuwa ba. So wannan wani abu ne wanda yake bana jin da ko wani abun fargaba. Duk abin da za mu aiwatar insha Allah za mu zamanto muna tattaunawa, muna zama da waɗanda suke da ruwa da tsaki a ciki.
Abdullahi Aliyu Mai Wada kenan, jami'in hulɗa da jama'a na hukumar kwastam a Najeriya. To da haka agogo ya kawo mu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.
A farkon shirin kun ji sojin Isra'ila sun tabbatar da kai hari yankin sojin Siriya bayan wanda suka kai a jiya Juma'a. Tumadalla, yanzu kuma sai filin Gane Mini Hanya. Jigajigan 'yan siyasa a Najeriya na ci gaba da bayyana damuwa kan abin da suka kira mutuwar adawa a fagen siyasar ƙasar saboda fifita bukatun kai. Matukar aka bari lamarin ya ci gaba, zai iya zama babban nakasu ga makomar al'umma da mata ƙasar baki ɗaya. Tsohon gwamnan jihar Sokoto Alhaji Attahir Alhatu Bafarawa ya ce 'yan siyasar ƙasar sun koma wato sun kama hanyar halaka demokuraɗiyyar Najeriya. Ga da yadda tattaunawarsu ta kasance da abokin aikinmu Abda Halilu a cikin filinmu na Gane Mana Hanya.
Gaskiya yadda nake kallon siyasar Najeriya a halin yanzu, sai in ce an wuce sani na, saboda siyasar da na sani ko wadda na iya ko wadda na koya ba ita ce ake ba yanzu. So kaga baka karatun ilimin ka ga ilimin da baka sani ba. Kuma yadda muka sani mutane, siyasa ana yin ta da a taimaka ma jama'a. Jama'a su ne kamar talakawa a rayuwarsu. Duk wani wanda zai shiga cikin harkar siyasa zai yi alƙawarin taimaka ma jama'a ta hanyar rayuwa mai kyau. Ilimi ne, ruwa ne, hanya ce, rayuwa dai mai kyau. To wannan shine muka koya ga siyasar da muka fara shekara ta 48 ina siyasa. So kaga shekara 48 ka ɗauko siyasar shekara 20 ma a baya, in ka haɗa ta a yanzu za ka ce lalle kai baka san ma abin da ake ciki ba. Saboda kusan mu ce mun zama 'yan kallo, amma rashin hankuri da bakin ciki shi ka samu muna magana. In ban ci haka da sai mutum ma shi shirin shi dan sai ya ga shin su talakawan da ka suka kawa magana shin san ciwon kansu ko menene abubuwan suke sa kansu. Sannan su kuma 'yan siyasar yanzu da ke son su ja talakawa, da gaske suke yi, tsakanin da Allah suke yi? In ka dibi su talakawa, ana ganin laifin su a ce ranar zaɓe a ba su kuɗi su je su zaɓa. Ai ba laifin su ba ne, an tsiyata su ne, ba sana'a yi, ba aikin yi, wanda ya rasa ni za shi. Sannan shi kuma dan siyasa da ke son a zaɓe shi ya ƙi taimaka wa mutane. In ka dibe su dukansu sun yi wannan, sun yi wannan, ba mukamin da ba su riƙa ba, sun tara kuɗi, suna sayan mutane, sun mai da mutane bayi. Amma yanzu ina gaya maka arewa kashi kusan 60 ko 70 duka wallahi yaran mu ba su primary school.
Me ke makoma arewa kenan a cikin wannan yanayi da ake?
Makoma arewa shine akwai Ubangijinmu da ina ganin duk wani wanda zaka ce shi na iya magani ya taimaka mu arewa, wallahi in ba Allah ba ne ƙarya yake. Ni dai shine fahimta ta. Kamar ke ga maka yanzu yan siyasa kaga sun haɗu suna ta faɗa, amma ba a faɗan talaka, faɗan mukami ake yi. To kuma mukamin ka taɓa riƙa shi, shin me kai shi yanzu kake son kuma ka riƙa shi? Me kai wanda ba kai baya ba wanda zai sa arewa ta ci gaba? Duk inda ka ci mutum da yaƙin ilimi ka sami jahilci ka gama da shi. Yanzu mu nan dama dama gare mu, yaran mu da za su tasowa kashi 70 cikin 100 wallahi ba su da ilimi. So kaga ya ƙasa za ta ci gaba ko yanki ya ci gaba in babu ilimi?
Kana ga gwamnati na da hannu a cikin wannan rikici na jam'iyyun ɓangaren adawa?
Ita gwamnati komai sai a ce gwamnati gwamnati, wanda duk ya kaga yana haɗa kai yanzu shi ma taɓa zama gwamnati. Da ya yi wani abu sadda ya samu nashi yanci ya taimaka ma jama'a ta yi fatan aka wanda zai gade shi ya yi irin abin da ya yi. To amma yanzu a ce adawa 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 kansu su hoke adawa kansu, ba ana adawa ba don talaka, ana adawa don neman mukami. Ko mukamin ga in ka anshe shi bai da unhwani ga talaka. Inda shi na da unhwani ga talaka, ai sun taɓa riƙa mukaman shi mi sun kawa mutane wanda za a cewa lalle ga wani abu wanda sun kai, ana ganin cewa in an ka ba su dama su sake dawowa za su maimaita abin da shi wannan. Saboda haka cikin duhu ake da mai nema da wanda ake nema. Shi mai nema irin shi sun ruhe, ba imani ba tausayi, shi ne shi samu mukami. Shi kuma talaka irin sun ruhe, ga yunwa, ga talauci, ga jahilci. Saboda haka duk akan ya mace ake.
Ana ta ganin shika-shikan ɓangaren wasu jam'iyyu da ake gani a da suna tururuwa suna koma jam'iyyar APC mai mulki. Wangana ne cewa babu wata adawa yanzu kenan a Najeriya a siyasance.
Ai irin ta shi nake ga maka, adawa da ake adawa, kowa adawa kan shi yake adawa. Me zai samu in ya ga wancan ƙofa ta rufe? Bai jin kunya, bai jin tsoro, hanyar nan da ya bata ya ɓace ta kuma ita ce zai sake dawowa. Me adawa? Ba wata adawa da ake yanzu. Adawa da ake yi, kowa adawa da ya kai me zai samu, da zarar ya samu babu adawa. Shi talaka sai da shi ta kan shi. Saboda haka magana adawa ni ban ko damu da cewa wai akwai adawa siyasar Najeriya ba. Yan siyasar ai suke adawa cikin kansu, cutar juna da sunan siyasa. Amma na tabbatar cewa ba wata adawa.
Gwamnatin Tinubu za ta cika shekaru 2 nan da ɗan lokaci kalilan, kama ana iya cewa ta taka rawa.
Kaga maganar gwamnatin Tinubu ta taka rawa a halin yanzu, rawa wace iri? Rawar wahala ko rawar jin daɗi?
Koyaushe ni ina ganin cewa shekara 2 da Tinubu ya hau, ya hau kaddara ce, kaddarar da ya hau ko da ya hau ya ishe komai ya lalace. Waɗanda suka gabata sun bata komai, yanzu shi ya gyara cikin shekara 2 har a ce ya taka rawa abu ne mawuyaci, saboda waɗanda suka gabata sun bata rawa. To yanzu gyaran da a cikinta ko Tinubu ko waye ya hau da mulki ga Buhari kawowa yanzu, da wuya a ce ko a sa wani fatan cewa gashi ya gyara ko ya bata. Abinda ɗaya za mu kama shi Tinubu ya yi mana alƙawali ƙasa baki ɗaya ce in an ka zaɓe shi idan bai kawo ta ba to kar zaɓe shi. To wannan ita tambaya ce kawai za mu bi shi da ita, bai kawo ta ba kuma wata ƙila ga zato ya sa a sake a zaɓen shi. To su wanda yawa alƙawali inda hankali su kuma sai su tambaye shi, shi na alƙawalin da ka yi, shi da bakin shi wani alƙawali ba wani tambaye shi ba, abin da shi ya faɗa da baki ne ba wani sa shi ba.
Akwai masu kalaman cewa ya kamata a ce in Tinubu ya cika shekaran nan 4 kai ya nemi wani wa'adi na biyu, ya ba wani matashi mai jini a jika. Kai ya kake kallon irin wannan kira-kiraye?
Ni abin da kaman mamaki, jini a jika ko jini a abin nan, Tinubu ta rage gare shi in yana son ya ci gaba, ta rage tsakanin shi talakawa, talakawa in suna son ya ci gaba ta rage tsakaninsu da shi. Sabon jini ne, tsohon jini ne, ta rage ga talakawa. Kamata yan talaka yanzu bai ma kamata a je a mai kamfen ba, me za a gaya mashi? Ya kamata ya san ciwon kanshi. A nan shi sabon jinin in yana so shi ko shi zai hitowa ko su hito sai mu gani su waye, dan mu muna son mu taimaka mu sabon jinin, amma sai mutum ya hito mun ga irin aƙidar shi da kuma makamin tahiyar shi. Tun da wanda shekara 60 a Najeriya ai ba bako ba ne, kamata ya ce an san shi. To duk mai so shi na hitowa, amma wani bai hito ba ya ce shi na so, kuma wanda hito ka ce mai a makoma tai, sai ka samu abokin gwada shi da shi kafin ka yanke hukunci.
Lamarin ga na tsaro ya kusa zama ruwan dare gama duniya. Wasu na magana cewa ya kamata a bar mutane su ɗauki makamai su kare kansu. Wannan zai kasance mafita?
Kaga mutum ya ce wai yana jiran gwamnati ta yi mashi maganin tsaro, wallahi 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 gwamnati ba ta iyawa. Dole sai mun tashi mu da abin ya shafa mu ga menene mahitanmu. Yanzu akwai ƙauyuka waɗanda sun tsare garinsu ba a shiga, kuma ba gwamnati ta tsare musu shi ba. Yanzu an kai wani matsayi na tashi in taimake ka. In ana son a yi maganin tsaro, kamar 'yan siyasa ga da ke haɗin kan yaƙin neman zaɓe a gyara, cikinsu ba wanda ba biloniya ba, ba wanda a talaka. Shi me zai hana su kawo gudunmuwa ga yankunan su ko ga arewa baki ɗaya? Yau ɗin 'yan siyasa yan ka ce a zo a kawo gudunmuwa, wallahi kuɗin da za a tarawa 'yan tsakanin da Allah kai ba gwamnati da su. Shi me yasa ba a ɗauka kuɗin nan a taimaki jama'a a yi maganar tsaro? Sai a ce gwamnati gwamnati, sannan gwamnati gwamnatin ga su 'yan siyasar ga su a gwamnati dan gwamnati kuɗi su ada kuɗin ga. Shi me yasa suka ɓoye su ba su hitar da su a taimaka ma jama'a a san makoma tsaro? Yau ina tabbatar maka inda za a samu wani shugaban tsakanin da Allah zai maganin tsaro, ai ƙuri'a ce sai ta cika akwati na hidima yadda yake zato. Amma yanzu maganar tsaro ko wata zai alƙawari da cewa tsaro tsaro tsaro, amma da zarar ya hau wannan wurin sai ya ga ba haka nan ba ne. Amma jama'an mu yan siyasa ba wanda talaka, mu hito mana a yi gidauniya ta a zo a gani ta haɗin kai da talakawa da 'yan siyasa gaba ɗaya, hita mutum maganar ma wani zaɓe a ga ya za a yi a saukar da wannan masifa. Yanzu misali 'yan siyasa Abuja suka zaman su, da suna ƙauye irin mu mazauna gida, da sai su ga abin da suke magana baya ko bisa kan hanya.
Kamar ku da kuke zuwa gida, me kuka gano?
Manomanmu bana ban san za su yi noma ba, ba ma magana tsaro, abinci ma in ba hankali sai ya wuya. Me yasa? Takin zamani 45,000, buhun masara 45,000. An karya abinci, manoma sun yi noma an karya su. To me za su sayar su sai takin zamani su yi noma? Me za su sayar su biya lebara? Saboda kai wani ciwo ne kala in ka maganin wanga wanga na nan kwance. Amma su 'yan siyasa mu ba su san abin da aka ciki ba. Yanzu magana abincin ga nake gaya maka, ka bari ka gani ya za a kare da shi. An karya talaka bai iya noma, ga abincin shi an karya, ba kasuwa ba a iya saye, ya yi arha, kuma ba a taimaka mashi, ba a taimake shi bai noma. Dan abin da a gare shi ne shine ya noma. An waye gari buhun takin zamani naira 45,000, buhun masara 45,000. Za ka sai da buhun masara ka sai buhun taki guda.
Kamar me ya kamata a matalaka domin ya koma gona a bana?
Kamar da ke ga maka, yanzu mun kawo lokaci duk wanda ya ce na jiran gwamnati to wallahi ya mutu. Duk abin da ya rage gare mu koma ga Allah. Matsayi ka riƙe Allah koma ga Allah, Allah shine mai magani. Amma da duk ka rabu da Allah ka ce ga wani zai maka magani ko kana jiran wasu ko wani ya yi maka magani, to wallahi shi ke kawo matsala. Ba abin da ya buwaye Allah. Saboda haka komai ya buwaye mutum, amma ba abin da ya buwaye Allah. Matsayin mu koma ga ubangijinmu, mu kai kukan mu gare shi da Allah ya isa, wallahi Allah zai saka mana.
Ka aika wasiƙa ga shugaban ƙasa sai ya zama kayan tahiya shi ya yi tahiya. 'Yan Najeriya sun zaƙu su ji mi wannan takarda ta ƙunsa.
Takardar da na yi ba takarda ba ce wani aika mashi direct, zai buɗe ta kowa gani, na buga ta da jarida. So takardar inda aika mashi ni daga ni sai shi sai ya bani ansa. Amma na aika mashi takarda ta mutane su karanta ga abin da aika mashi. Saboda haka wannan ma a cikin ansa yake. Talaka sun ga abin da ni magana ko masu ilimi sun karanta, yan Najeriya sun karanta kuma sun sharhi a kanta. Saboda haka ai ana aika ta shi ansarta na unhaninta. Buɗaɗɗar takarda ce na yi wadda ba ta da buƙatar ansa.
Amma kana ga kamar abin da kai a cikin buɗaɗɗar takarda zuwa ga shugaban ƙasa, in shawarwari ne ka bashi ya fara aiwatar da wannan shawarwari, in magana ce ka bashi ya fara ɗauka?
Ai ba iya gane haka nan. In ya tana ga zuciya ta, in ya ɗauka oho, in bai ɗauka ba oho. Amma dai a matsayina ɗan ƙasa ɗan Najeriya ga abin da na gani a demokradiyya kamata a 'yan adawa su yi adawancinsu, su zo in da gaske suke yi a ba su dama, ka bai da an ka ba shi dama a ci gaba da demokradiyya. To demokradiyya ta riga ta mutu kamar yadda ke ga maka gaskiya ta mutu. So duk za ka faɗa ma mutum ka ba shi shawara sai ka ga dai ka dai faɗi don ga a ce baka faɗi ba ne.
Ana ta magana arewa arewa da 'yan siyasa arewa da masu ilimin arewa, kama akwai wani kira takamaimai da za ku yi ga 'yan arewa don a ga sun halka game da yanayin da ake ciki?
Kira ga arewa mun yi ta kira, mun yi ta kira, mun yi ta kira, amma kana kira a yi gaba suna kira a yi baya. Saboda haka da za a ce gina da Sardauna ya yi an taimaka mata an bata ruwa da muka inda muke ba yanzu. Abokan jaye Sardauna na kudu da yake ɗiyansu sun riƙe wannan ginshiƙin, yau ga sunan ginin su shi rai. Amma 'yan arewa ga duk abin da Sardauna ya gina an taru an roshe. Saboda haka yanzu arewa suna ne kawai ni a safa ganina, saboda ba ka zakuwa kai magana arewa sai an cuce ka, sai kana da buƙata ka dawo gida ka ce arewa arewa arewa. Amma shin sadda ka hau mukamin ka mai kawo arewa kafin yanzu ka cikin wahala ka ce abin nan, sannan su wa suka kawo duk mu ne muka kawo lalace arewar. So mu ga laifin kanmu, mu ga laifin kowa. Kuma inda gaske ake yi arewar ana son a gyara ta, a yi batun maganar mulki, mu dawo mai taro mai sisi mu haɗu a ga ya za a taimaki talakawa ba sai gwamnati ta taso ba. Wani abinci ma yau ya mai wuya, ina rashin da maganar arewa. Shi yau ma an kai shi ga Tinubu South ko South East ka ba shi abinci can zai zauna. Amma an zauna an tauye mutane kuma an da tauye su muka tauye su. Mukaman da ake samu ƴaƴan arewa ake ba. Amma me suka wa arewar? In ma gwamna ne ban gwamna yi ba daga kudu an ka ɗauko gwamna ba an haka arewa. Yan arewa ke mulkin kansu. Sannan ana cewa shin duk gwamnan da ya zauna babu kuɗi, me mun kai da kuɗi da mutane?
Daga cikin haƙidun Sardauna, wani kake ganin waɗanda 'yan siyasa arewa ba su ko kaɗan?
Kamar Sardauna ake magana, Sardauna da ya mutu da Allah ya an shirya shi gida nawa ya bari. Amma yanzu waɗanda 'yan siyasar competition aka yi, jaye aka yi yawan gida. Kafin ma a ba mu yancin mu, shugabanmu da muke takama da shi na arewa shine Sardauna. An ci za a ba da mulki ya ce bai shirya ba saboda yara ne ba su da ilimi. Sai da aka shekara ɗaya biyu ya ta shiga crash program buga buga dai a tabbatar cewa yaran sun samu ilimi. Sa'annan ya ce ya yarda ya samu waɗanda suka iya taimaka mashi masu ilimi. Amma yanzu ina gaya maka arewa kashi kusan 60 ko 70 duka wallahi yaran mu ba su primary school. To ya za a ce arewa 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 da mutum ya rasa sai ya dawo ce magana arewa. Amma in ya samu wallahi ba shi ba arewa ga. Saboda haka ni kullum abin da ke cewa yan arewa bayan Allah su koma ga Allah, su fita batun kowa, su riƙe Allah su. Kuma in za a riƙe Allah ba a riƙe shi 99 da gagga 100 bisa 100. Wallahi kana riƙe Allah ka ko wata ba gani sai ka samu sakamako Allah ya gwada ka shi Allah. To amma saki Allah ne shi yasa muke wahala.
Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa kenan, tsohon gwamnan jihar Sokoto a filinmu na Gane Mini Hanya. To kuma wannan labari shine babba a shafinmu na intanet bbchausa.com, da fatan za ku je ku karanta. Akwai kuma labarin wasanni, sannan akwai makala da ke cewa me yasa ake samun yawan mace-macen aure a arewacin Najeriya. Akwai ko a jikinmu yadda China ke shirin nuna kwanji da Amurka. Akwai ƙaryar makiya a Najeriya ta ƙare, in ji shugaba Bola Ahmed Tinubu. To baki ɗaya abin da ya sauka kenan a shirin namu na safe, sai kuma nan da minti 30 za mu sake dawa a cikin shirin hantsi. Kada ku manta za ku iya sake sauraron shirin a shafinmu na intanet bbchausa.com. A madadin Umar Sani Abdulmumin da ta haɗa shirin da kuma Daniel Ochai da ya haɗa mana sauti. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.